Game da batun saida kadara wadda ta ɗan yi nauyi, ko gida ne ko fili ko mota ko mata sarƙa da ɗan kunne, duk da dai su wannan ba su cika nauyi ba ina ga. To abubuwan dai da wani lokacin sukan yi nauyi a daɗe ba a saida su ba, to sai a yi wannan aikin. Ko meye dai ake so a saida shi, in Allah ya yarda sai a yi wannan aikin. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah zai kawo wannan abun kasuwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lokacin samu na ƙarfe 10 ne na dare zuwa 11 kullum, banda ranar Alhamis. Abin da yasa ban faɗa, wallahi yawa aka yi ne, yawa aka yi, kuma na so su mutanen TikTok musu wani tsari na daban, to sai zamana kuma videos ɗin sun riga sun tafi TikTok ɗin ba tare da sani na ba ma. Wasu sun riga tuni sun kakkai. To babu yadda za a yi, suna ƙoƙarin yaɗa aikin alkhairi ne don mutane suna ta ɗauka a wajajen nasu suna amfanuwa. To da haka shi yasa abin ya zo haka, amma dai a yi haƙuri a ci gaba da bi wannan lokacin 10 zuwa 11 na dare kullum a kira, banda ran Alhamis. Sannan a dinga ƙoƙari ana taƙaita magana da Allah a wannan lokacin, kar a tsare ni saboda mutane da yawa su samu. Kuma insha Allah ina muku albishir, muna nan da ƙarin lokaci, za mu ƙara samun wani lokaci da rana a ƙara in Allah ya yarda in zaruffa suka ragu. To yadda aikin yake wannan, ina fata na yi bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum. To yadda aikin yake shine, zaka zama kana da alwala, to sai ka samu rairayi mai kyau, rairayi yashi kenan mai kyau, sai ka ɗiba, sai ka kawo shi bakinka, sai ka karanta ayat cikin suratul Hajj: wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Sai ka karanta 99 a gurin da kake so ka saida ɗin, a nan zaka karanta ƙafa 99. Saboda haka sai ka watsa, ko ka zuzzuba shi, ka yayyafa shi a wani guri daga gurin gidan, ko irin drive in na gurin, in fili ne kuma ka samu wani guri ka wawwatsa haka. To in ka yi wannan satin, misali a ƙaddara ka yi yau Asabar, to ba za ka kuma yi ba sai wata Asabar ɗin, sai ka kuma zuwa ka kuma yi. An fahimta? Za ka dinga yin haka. Wata ka yi Asabar, ka yi Allah yadda ba za a yi Asabar ba za a yi huɗu ba sai an saida gurin insha Allahu ta'ala. Amma dai ko an yi, kowa gwargwadon ijabarsa, wani ɗaya ma sai Allah ya kawo kasuwar. Saboda haka ko an yi huɗun ka ci gaba. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.